Nan cikin dajin ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina, an daɗe ana jin labarin hare-haren 'yan bindiga, satar mutane da tashe-tashen hankula. Amma yanzu wani sabon abu ya fara bayyana, shine aikin haƙar ma'adanan zinare da ke jawo hankalin matasa daga sassa daban-daban. A wannan fili da ke ƙauyen Nahuta da ke da nisa daga gari, ɗaruruwan matasa ne ke shigar da kansu cikin hatsari don neman abin da suke kira arzikin ƙasa, wato zinare. Wannan shine Sule Dutse, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu haƙar ma'adanan. Ya bayyana yadda zaman lafiya ya dawo a yankin nasu, da yanzu ya ba su dama suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum.
Ina mu je mu noma in ban da shekarar nan ɗaya. Ita ce jarabta Allah ya kawo mu, kuma ba bawa ba inda bai samun jarabta. Amma daga nan da aka samu zaman lafiyan nan, aka zo aka yi sasanci, domin Allah daga ranar da aka ce an zanna an yi sasanci, ba mu ƙara fuskantar wata matsala ba, ba mu ƙara fuskantar wata barazana ba. Muna zanne lami lafiya, sai ma zaman lafiyan ke ƙaruwa. A taƙaice yanzu duk inda kake so tun daga Batsari, daga bakin ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 5 na dare, za ka bi wannan hanya ka je Batsari ka dawo.
A da wannan wuri dai tamkar barazana yake ga rayuka domin yawan hare-hare da satar mutane, amma a yau ya koma cike da mutane da ke neman zinare, abin da wasu ke cewa ya taimaka wajen rage tashin hankali a yankin. Sai dai wannan sabon yanayi na tasowa da tambayoyi masu nauyi. Shin gwamnati ta san da irin waɗannan wurare? Shin akwai tsarin doka da tsaro da ke kula da su? Ko kuwa an bar matasa cikin hatsarin da ka iya jawo sabuwar barazana? Abdulrahman Kabir Jani, Alfijir Radio.